Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Malam Magaji.
Allah ya gafarta malam.
Halifa.
Allah ya taimaki malam.
Eh, ya ce Halifa.
Ani na ɗauka baya jin Hausa.
Ka ɗauka wajen su daga ina muka aro shi ne ma?
Daga Sudan.
Daga Sudan.
Daga Sudan yau.
Kowa ya ga Halifa san Balaraba Sudan ne.
Haka yake malam.
Marhaba bika.
Yawa.
Marhaba bika ya Halifa.
Ahlan wa sahlan.
Yawa, da wannan jami'a ta Kitabun Siyasiya wa Umuru Mulki ha.
Masha Allah. Na'am.
Ta ne wa shi wannan babban Balarabe daga Sudan. Barka da zuwa.
Sosai kuwa.
Barka shigowa makaranta, kuma shi zai jami'a ko?
Shi zai Amma da Hausa.
Masha Allah.
Haka ne.
Har wannan lokaci mana littafin na Kitabu Siyasiya wa Umuru Mulki ha.
Na'am.
Littafin da ke jawabi dalla dalla dangane da umuran demokradiyyar ƙasa.
Na'am.
In an ci riba,
A ce an
A ce an
in an faɗi ma mu ce an faɗi, ba zaman kowa muke ba.
Wannan haka yake.
Gafarta.
Kafin mu nisa, akwai saƙon gaisuwa ga Hassan Muhammad Hassan.
Na'am.
Wannan shine ina nan a bankin Fidelity, wanda muka ɗaura wa alhakin duk kuɗin Laraba idan ka tattara su wuri guda.
Na'am.
Wannan abu yayi kyau.
Amintaccen makaranta ne. To muna gaishe shi saboda duk kuɗin Laraba da aka tara wancan makon sun iso makaranta.
Alhamdulillah.
Muna gaida Hassan Muhammad Hassan.
Alhamdulillah.
Akwai takwaransa Alhaji Nura Hussein President, shi ma muna gaishe shi.
Na jam'iyya mai kayan.
Na to ko ma dai wacce yake ciki, shi ma muna gaishe shi.
Alhamdulillah.
To kuma kafin mu nisa, muna karatu ko?
Eh, Babun.
Wani babi ne? Malam ya ce ga wani babi, amma wanne ne?
Alladhi yatahaddas ala hukumatul federaliyya.
Kafin sannan Dan tsaya, dan tsaya, ka zama mutanen Sudan an samu larabci.
Shayi ne.
To shayi, to kafin sannan akwai sako.
To.
Wato Malam Magaji.
Allah ya gafarta malam.
Allah ya taimaki malam.
A wannan ƙasa da tun daga 1996 ne 60 ko aka sami yancin kai ko?
Haka yake wannan malam.
Ake tawa 'yan ƙasa ta alƙawari in mun samu dama za mu magance ruwa, za mu samar da ruwa, za mu samar da ilimi, wuta.
Haka yake.
Tun daga 1960 ɗin nan, jamhuriya ta farko, ta biyu da ta uku, har yanzu akan wannan alƙawarin.
Magana dai guda ɗaya ce.
To abin takaici,
Allah ya taimaki malam.
Wai sai ga ɗan takara wai yana jiran wani daga hannunsa, bi ma'ana wai endorsement ko wane ya endorse ko, sai aka ce Olusegun Aremu Obasanjo ko an ce ya yi endorsing ɗin wani ɗan takara, sai nake mamaki.
Haka yake. Wannan abun duba ne gaskiya.
Dubawa shine Kai Obasanjo, ana zargin ka ko da lankwame kuɗin samar da wutar lantarki ko Ga Bode George abokinka daga hukumar nan ta jiragen ruwa ko ina Ajaokuta, kamfanin mulmula ta da karafa na Ajaokuta, duk waɗannan damman zargai ne.
wannan malam. Haka yake wannan malam. Haka yake wannan. Haka yake wannan.
Amma kamar nan a haka har ike in banda a wannan ƙasa, garin kaka mutumin da ake cikin wani zargin wai yake cewa ya tsaye da wani takara, ta waye tsayar?
Ina.
Irinsa.
Ina malam.
Eh.
Duhu na dukan.
Duk duhu na dukan duhu. Yanzu shin yanzu a hakan nana wani shugaba ne tsohon shugaba zai daga hannun wani ce gashi?
Gaskiya babu malam.
Waye?
Babu shi, Allah ya taimake.
Ko?
Babu.
To shi sa muke jan hankali ma 'yan takara, ku fito ku takara. Masu zaɓa, ku zaɓa ku darje bisa yaƙinin abin da zai fi muku daidai.
Haka yake wannan malam.
Zaɓin wani ba zaɓin ku bane.
Haka yake wannan.
Ku je ku zaɓi san ranku. Iyaye na malamai, ta karafiya, kowane malami ya fito ya nuna kalarsa domin ɗan ƙasa ne shi.
Haka yake wannan.
Kada dai ka hau mumbari ka zagi wanda ba ka yi, a nan ne ba za mu shirya da kai ba.
Kuskure ne.
Amma cewa na nake yi ya cancanta.
Ba laifi ba.
Daga Kitabu Siyasiya wa Umuri Mulki ha, wannan ba matsala.
Masha
Ja karatu.
Haza babun.
Malai ce ga wani babi.
Allah ya ƙara lafiya.
Na menene?
Alladhi yatahaddasu ala hukumatul federaliyya bayna hukumatul tullab al-jami'a.
Na'am. Da zai jawabi, zai yi tankaɗe, ya yi rairaya, ya yi bankaɗe, wani bakace mutum na.
Allah ya gafarta.
An riga an yi je komo tsakanin shugabannin ko kuma ƙungiyar malaman makaranta ta jami'a, 'yan ASUU ko, da ɓangaren gwamnatin tarayya. A cikin duhu mutane suke ta zagin waɗannan malamai na jami'a cewar kaza, Cewar kaza, cewar kaza, tafi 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 tafi, ko ba ka ne ba?
Haka ne, malam.
Yara suka shafe wata 8.
Haka aka yi wannan.
Wanduna duk kwarin jin sun kashe.
Sai da ya fashe.
Malam Magaji.
Ai sai da ya fashe, malam.
Kwarin gwanduna Aka
Sun fashe, malam.
Sun fashe sosai.
Raga-raga.
Raga raga ko?
Raga-raga tun.
Haka aka dinga yi, ana yi, ana yi, majabakin lazina manu. Lamari tafi kai wannan kadan. Tafi tafi, yara wata 8. Aka tashi daga nan, aka ɗunguma aka tafi kotu. Gwamnatin tarayya ta yi karar maka, wato ƙungiyar malaman jami'a. Haka ne?
Haka yake a karam.
Aka yi ta je komo, wani tudu wani gangare.
Haka yake.
Me ya faru zaka tun?
Su'alun.
Malam ya ce ga tambaya zai kwama.
Man aglaba baina hukumatu tullab.
Man agalaba Man agalaba maina
Hukumatu tullab wa hukumatu federaliya.
Shin wane ne ya yi galaba a wannan je komo da aka yi ta yi? Wane ne ya yi galaba tsakanin waɗannan malaman jami'a
Da kuma wa?
Da kuma gwamnatin tarayya?
Ala taqdimi idrabi asatizatul jami'a.
Kan wannan je komo na yajin aikin da suka shafe wata da watanni, wata 8 suna yi. Shin da aka je kotun, wani ɓangare ne ya yi galaba tsakanin ɓangarorin guda biyu? Sai shi tambayar jama'a.
Na'am.
Dakatun.
Jawabun.
Malam ya ce ga jawabi.
Galabat hukuma.
Galabat hukuma.
Asha.
Haka ne?
Haka yake wannan.
Cewar mai gwamnatin tarayya ta yi galaba a kan wato malaman jami'a, ta yi galaba.
Haka yake wannan.
Amma wacce irin galaba, wacce irin nasara da aka yi galabar? Yanzu me ya faru? Shine karatun.
Haka yake.
Wa bi fahama hazi madrasa, daga fahimta inda kitabu siyasiya wa umurin mulki ha. Wannan fahimtar mu ce, mun gano cewa gwamnatin tarayya ta janye hannu ko tallafi daga sha'anin ilimi yadda ya kamata.
Haka yake.
Au kama me yadda ta janye tallafin man fetur daga cikin rayuwar mu, wato ainihin raw material.
Na'am.
Man Magaji.
Allah ya bata
shawara.
Yau man fetur an ce farashi kamar yadda muke gani muke ji iri biyu ne. Akwai na tashar dabbobi, akwai kuma na tashar dodon
Dodon kodo, haka yake wannan.
Sai an yi fashin baki, malam.
Eh?
Ai sai an yi fashin baki.
Ita tasha mai ta dabbobi, kuɗin manta an ce za a dinga siya a 210. Tashar dodon koɗi ita kuma 190. To wannan karatu sai muke kallo, kai da in rage maka kwana 30 da ko kwana ƙasa da 40 ka shiga zaɓe, ka janye tallafin ilimi, ka janye tallafin mai.
Haka yake wannan.
Na'am.
To shi muke tambaya, shi talakan ƙasa a ina ike rayuwa, da wata irin rayuwa ake rayuwa, kuma da me ya dogara?
Abin duba ne wannan gaskiya, wannan abin duba ne, malam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani abu da sunan tallafi da ya wuce wannan, ba ilimi, ba fetur, to da yaya zai rayu? Babu laifi ka janye tallafin man fetur kamar yadda gani a sauran ƙasashe, amma me ka fare wa 'yan ƙasarka a Kafin ka janye, me ka ajiye a ina, a wannan mataki?
Kafin ka janye.
Ka yi maganin wutar lantarki, ka yi maganin ilimin su, ka yi maganin yunwarsu, ka magance tsaron jekomin da ke faruwa. Duk ƙasar da take da arzikin man fetur, kuma fetur yake kan farashi, akwai inda za ka hau mota kamar a Sudan ko ta ƙasa ɗan ta ci gaba, ko kamar ƙasashen da suka ci gaba nan, za a ga cewar motar meye babu dalilin da talaka zai mallaki mota, domin an ajiye maka mota daga inda kake zuwa aiki, ko misali Kano, daga Rimi zuwa Kurna ₦5, kuma ta gwamnati, gidanka a Kurna, ofis ɗinka a Rimi.
Haka yake wannan. Ga wadatuwar ababen hawa.
Ga kuma komai dare, mota mai AC a ₦5. Ja karatu, ja karatu, ja karatu.
Su'alun.
Malam ce ga tambaya zai kwama.
Na'am.
Na'am.
Man kasara baina hukumatu tullab wa hukumatu jami'a.
Waye Wane ne tsakanin wannan ɓangaren ya faɗi ya asara bayan wannan yaji da aka yi? Wane ne, wani ɓangare ne ya ji jiki?
Shine fa.
Ya faɗi ya asara. Ana ƙirga faɗuwa, ana ƙirga riba. Wani ɓangare ne ya ƙirga riba, wani ɓangare ne ya ƙirga asara?
Haka yake wannan.
Jakatun.
Jawabun.
Malam ya ce ga jawabi.
Kasarat hukumatu tullabul jami'a Ragargazatun.
To kaji. Ragargazaton ba takuri ba ne ne?
Takuri ne.
Kana takure shi yana rawa karatu.
Kasarat hukumatu tullabul jami'a ragargazatun.
Haka katin yake.
A daina takura.
To wannan a daina takure shi. Wannan ɓangaren nan na waɗannan jami'a su suka faɗi raga-raga.
Kamar yadda aka-
Amma ta ina aka faɗi raga-raga? Yanzu idan duk abin da ake faɗa na rawan na makaranta kenan ko?
Haka yake.
An kowace jami'a ta tafi ta 'yancin kanta. Daga cikin babu wani darasi ko kuma course, wani abu da kake koya da kuɗin makarantarsa bai ƙaru da akalla ₦100,000 ba.
Bai karɓa. Wannan haka yake.
Akwai gwamnatin jami'a ta gwamnatin tarayya, sashen kimiyya. A yanzu kai ɗalibi ne farkon ka fara saka samu, wato ainihin aka karɓe ka zama ɗalibi, za ka biya akalla ₦178,000.
Subhanallah.
Wannan ɗalibi kenan fresh ko sabon ɗalibi.
Wanda zai shiga.
Haka yake.
Wanda yake cikin tafiya, in ya yi nisa zai dawo, an gama semester kaza, an yi waye kaza, za a da makaranta, zai biya ₦137,000.
Na saki raw material. Raw material.
Dole an shiga uku.
A gaskiya an sha wahala.
A ɗalibi ya shigo shekarar ƙarshe zai biya 149,000.
Ya biya ko ya daina.
Magana ake ta 30,000. To ya ake duk an sun kar ka su duk wani abu, hata wannan biro, idan alhakin gwamnati ne ta saya ma jami'a ba ta saya ba, an kasa kuɗin an raba ɗaliban jami'a. To shine matsayinsu.
To su ɗalibai ba za su amfani komai ba.
Ta ina suka amfana? Iyayensu suke cikin gargara. Duk ɗalibin da ba shi da dama, an riga an raba jami'a. An raba su gida biyu, da ta birni da ta karkara.
Karkara, haka yake.
To wannan farashin ta karkara ne ta gwamnatin tarayya. Duk wanda ba zai jami'a haka ba sai dai ya haƙura. Da haka 'ya'yan Malam Shehu, 'ya'yan ghetto, 'ya'yan raw material, ba su ba jami'a haka. Muna sanar da su cewar ɗan talaka, wannan salo ne na korar ɗan talaka da a fagen ilimi mai zurfi.
Ya fi ƙarfinsa.
Wannan fahimtar mu ce, ko kun gane ko ba gane ba, mu haka muka fahimci cewar ba wani dalili.
A yi musu bayani, malam.
Dalla dalla.
A yi musu bayani.
Dan talaka ake kora daga zama mai ilimi.
Karamakallah, aka ci gaba da tafiya haka, talaka ya zai karatu?
Talaka yana cikin yanayi. Amma dai kafin sannan, malam, buɗa mana littafi.
Iyaye za su
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa?
A ba wani dalili. Bahaushe yana karin magana ya ce ina abin sha'awa ga ta suna ko rashin rabo katarina. Mutanen da suka zo a kan tsaro da kuma kyautatawa al'ummar ƙasa. Tsaron nan sun zo sun samu, sun gaji Boko Haram wajen Goodluck Ebele Jonathan, suka gaji jiha uku, Borno, Yobe da Adamawa. To da ke su daman kashin mundiriki gare su, kashin tsiya, sai suka jiha shida ce ta karu a bala'i: Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da kuma Niger. Su suka ƙaru a bala'in da ba ma taɓa irinsa a ƙasar nan ba. Harkar ilimi, tun da ake Najeriya ba a taɓa wata 8 an tafi yajin aiki ba, sai da wai masu gaskiya suka zo wanda ba su iya tafi da harkar mutane ba. Sannan abu na uku muhimmi shine yadda suke sarrafa tafi da mutane akan harkar abin masarufi. Mutane kamar sa shiga uku. Ya ilaihi, wace irin ƙasa ce za ta zaɓe ƙasa da kwana 40 za a ƙara mutan ƙasa mai, a canja kuɗin ƙasa? Ai daidai yake da juyin mulki, da wani abu juyin mulki aka wa talakawa don azabtar da su. Sannan abu na muhimmi shine harkar abinci. Mutane kamar su sa gudu daga ƙasar nan saboda bala'in da mutanen suka zo. Sun zo sun ce za su kawo harkar tsantsani da kuma hana sata. To ai ta ɗan ƙwaro ga wasu sun hana sata, amma yanzu ga su sun yi. A inda aka kamo shugaban tara kuɗi ya ɗau kuɗin da in aka ɗaya da su ƙasar nan sai a sake wata Najeriya. A inda aka ce shugaban banki ya su suka faɗa, shugaban banki ya ɗau kuɗin da suka ɗauka, da ya ɗauka ya facaka da shi da 'yan babban gida da wani matashi, tsohon wani yaro da an ce da recharge card yake siyarwa a Kaduna, yanzu saboda ƙasaita da shi suka haɗu aka ɗauki kuɗin da za ka sake irin Najeriya kamar guda uku. Sannan ƙasar da mutanen da suka zo suka kama barayi na kuɗin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shi fa kuɗin shi kaɗa ne, Kuɗinsa ne da aka kawo wasu daga cikin kuɗinsa a cikin yan PDP can, sai aka kama barayi 24 a cikin kuɗin mutum ɗaya. To yau ta ƙare, ƙasar ma kamata ya a ce babu ita, saboda waɗannan azzaluman sun zo sun kafa mulki a ƙasar nan. Haramun har ga Allah, haramun a tsari na ƙasa ka sake koma wajen waɗannan mutane azzalumai. Allah ba zai bar wannan ba. Duk wanda suka iya magana da renin hankali sun fito a cikin wannan. Yan boko da kuka bi su, ai kun ɗanɗana su, kun ji yau watan ku 8 ba albashi, malaman jami'a, saboda kun yi zaton su maɗahiran ne. Wa'annan mutanen kuma wallahi mu a nan Kano da mu yi su gara mun yi uwa na ware-ware. Ya za kai ina abin sha'awa ga wannan? Me yasa mutumin arewa ma zai yi su? Ko nawa za su raba? Suna nan sun tanadi kuɗi, sun ɗau kuɗi, za su raba sabulu da ashana, za su raba man shafawa, da sun fara karɓar lambar katuttukan zaɓe. Mutanen arewa, wa'annan su ne za su halaka mu. Mun zaɓo wahala, mun zaɓo masifa da bala'i da kirdo da bala'in da muke ciki. Ahir mutumin arewa ya goyi da bayan wa'annan lalatattun, wallahi sai mun tsinci abinci a bola abinci in wa'annan suka zarce.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan
Malam Magaji.
Allah ya gafarta malam.
An buɗe littafi ko?
An buɗe littafi, malam.
To sai mai sallama.
Na'am.
A madadin dukkanin ɗaliban wannan jami'a, duk inda suke a duniya, muna alfahari da ku, muna godiya.
Amin, malam.
Amin malam.
Allahumma ajirna min musibar corona wa rizqna janna wad dar wad daraja was sayyara wal awlad.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu